Ka kama Allah ko ka zama dubin gobe.
To kai ko bawan Allah, me ya kai ka irin ya ce kana kan hanya baka san abin da kaje ya zo ba, baka tunanin haɗari ko wani abu, kake tafiya haka?
To, wato Alhaji, wallahi ba wani abu ne, yau ce kawai.
Yau?
Yau ce kawai. Domin tun daga inda na fito.
Umma, wai har yanzu Abba bai dawo ba?
Yana nan a hanya, Hawwa'u, yanzun nan za ki gan shi ya dawo.
Kai, Umma, ni fa yunwa nake ji.
Hawwa'u, na san yunwa kike ji. Tunda yau kwanan mu 3 a cikin gidan nan ba mu ɗora abinci ba, kuma ba mu sa abinci a bakin mu ba. Amma na san duk inda zai yi, zai samo mana abin da za mu ci. Amu alaikum salam.
Alaikum salam.
Malam, sannu da zuwa.
Sannun ku. Allah mai yadda ya so.
To malam.
Wato Habiba.
Na'am.
Yanda na fita haka na dawo, ko asi ban samu ba. Yadda na fita ina kada an kai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba komai Umma. Allah yana sane da mu. In bai ba mu yau ba zai ba mu gobe insha Allah.
Insha Allah. Insha Allah. Insha Allah.
Ubangiji Allah ya yarda, Allah ya shige mana gaba malam.
Amin. Amin. Amin.
Amin.
Insha Allah. Haka Allah ya shirya.
Shi ka kama Allah ko ka zama dubin gobe.
Salamu alaikum. Habiba.
Na'am malam.
Ai, dai Aisha. Ki san me faru? Tana shiga da ta wage wagen nan ke dai Allah Aisha ne ku. Daga injin Sunusi mai niƙa nake can ƴan lada.
To.
Malam Isa ne ya kawo niƙa na garin dawa. Aka niƙa wai dan ma samun waje har da wani ajiye ƙwaryan ma ina samu. Ni ko na duba gaba na duba yamma kawai sai na kan fito na taho da shi gashi. Kan fitowa ne na ɗan ɗebo dan ba za mu zauna haka ba.
Ka kamfaci garin, in ka tambaye shi ma ai zai baka.
Haba Habiba, mutuwa za mu yi? Nace mutuwa za mu yi?
Ba mutuwa za mu yi ba malam. Bari in je yanzu in hura wuta in yi talge. In ya so tunda inna ta kawo min daddawa sai mu kwaɗon daddawa ko ba haka ba mu.
Da sauran kuli-kuli ko babu dan wallahi kasuwa zan koma.
A'a, sai akwai kuli-kuli saura sai in haɗa da daddawa da kuli-kuli mu kwaɗanta mu ci. Ai ya fi mu kwana haka ko?
Jeki. Shi malam Isan ya ma gane. Allah ya sa ya ma gane cewa ni na kan fata. Ya ce zai biyo ni Allah sai ya ƙara mu kwano ɗaya. Ai abokina ne. Ai abokina ne, wani abu ne a ciki ko gidansa na je na ɗiba wani abu za a yi.
Allah malam.
Shi Sunusi mai nika yana ta magana. Iya nace babu ruwanka tsakaninmu da shi ne. Ai ba haka ake yi ba.
Kalli yadda duk na bi na bushe na ƙanƙanjame malam.
Ke Habiba ina gaya miki. Ke magana ramewa kike yi. Ni yanzu kana tumbi na faruwa yake yi.
To malam kai ai tumbi ne kawai, amma ni fa ka duba kallon.
Dama can kin gani kiba ne?
A ban kai ka kiba ba ni na riga na sani.
Saboda Allah. Saboda Allah. Ni na sani dai wallahi in kika sake na fada, ina fada sai an tume ki. Gara ki banda dinga zagaya ina samo ko garin kwaki na samu ɗauko kawai, ko ma garin waye. Yo mutuwa zami? Hauka ake yi?
Ina kuwa?
Duk gari kowa na koshi mu ma koshi. Wallahi Habiba in na rame sai an tume ki.
Shikenan.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya takaita.
Amin. Wato duk irin abin da ya wakana. Ni dai na samu kaina a cikin wannan hali. Amma
Kai, kai, me yake faruwa ne? Injin su ku tafi inda za ku je.
injin ne ko garin naku ne? Naku injin
Marasa mutunci.
ku ne? Ko garin nasu ne? Ba fa garin su ba ne fa.
Haba malam, haba malam, da girman ka da mutunci. Irin wannan wace irin rayuwa kake haka? Ina mutunci a ce saboda Allah da Annabi kaje.
Wallahi saboda Allah.
In ka aiko ba za mu baka ba. Wannan wace irin rayuwa ce? Me ina tsiya ina wannan abun Allah na tuba da ba za ka aiko ka karɓa gurin.
To yanzu saboda Allah Ladi kuma shikenan sai in ta yawo ina tawa mutane maula kuma fi sabilillahi.
Allah ya rufa asiri, gaskiya ka gyara.
Amin, amin, amin. Ko kuma ni da ku ɗaya bayan ɗaya na san ku sai na kama ku ɗaya bayan ɗaya. Garin ku ne?
Shi ka kama Allah ko ka zama dubin gobe.
To Habiba. To ni fa zan kuma fita nema fa.
Yanzu malam tafiya za ka yi ka ban mu?
Habiba ya za a yi? Allah na tuba yanzu dai in nace zan zauna. Ai na yi wauta.
Gaskiya ne.
Habiba yara ƙanana a cikin garin nan suna fita su tafi cin rani su samu abin da su samu, kuma ni ina zaune kamar ina ce kuma na zaune a cikin gari. Zan dinga musu maula ne?
Gaskiya ka bai kamata.
Yawwa. To ni dai abin da nake so in kenan zan fita in gani ko Allah zai sa a dace.
Allah Ubangiji ya sa a dace.
Eh, amin, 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 amin,
Allah ya sa a dace. Kenan malam.
amin.
Abin da za mu ce illa mu ce Allah ya ba da sa'a.
Shikenan addu'ar. Za mu zagaya mu gani ko Allah zai sa a dace.
Abin da aka to Allah ya sa a dace.
Eh, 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 da Allah da Annabi.
Allah ya yarda.
Wannan yarinya Hauwa, ki dinga ja mata kunne, ki mata faɗa, ki sa mata idanu.
In Allah ya yarda.
Ko ba haka ba?
In Allah ya yarda malam.
Saboda haka ki yi haƙuri, ni da abin da nake buƙata ko a sa na addu'a.
Allah ya yarda.
Eh, lalle ya zama wajibi na ma an ƙara ja miki kunne, ke ma akan ki yi haƙuri.
To ba komai malam.
Ki yi haƙuri.
Ba komai.
Eh, saboda shi lamari irin wannan sai ana haƙuri.
Ba komai.
Ni dai yanzu bana nan ban zan tafi nema, to kuma ke zan ba haƙuri tunda ke zaki tsara gida.
Wallahi ba komai malam.
Yawwa, yawwa.
Ba komai.
To, kin gani? Saboda haka kula da kajin nan fa.
To,
Saboda muzuru kin ga ba fa na gidan nan ba ne kawai, na makwabta fa suna shigowa.
gaskiya ne.
Yawwa, yawwa. Ke kuma abin da zan ƙara ja miki kunne. Kin ga alƙawarin da muka yi na auren yarinyar nan da Sadam? To fa mu tsaya a kansa.
To shikenan malam.
Mu tsaya a kansa kada a ɗauke mutanen banza.
Shikenan.
Eh, kada bana nan kuma ke ki je ki sake kunan mace, ku je ku bari kuma ne daga fara zuwa gurin yarinyar nan.
In Allah ya yarda.
Yawwa.
In Allah ya yarda.
Yawwa. A kiyaye.
Wanda ma zai zo, ba wanda zai zo.
A kiyaye.
A shikenan.
Sai na dawo. A sa ma addu'a.
A da lafiya.
Madalla. Amin.
Allah ya ba da sa'a.
Amin.
Allah ya ba da sa'a.
Amin.
Abin da aka je nema Allah ya ba da.
Amin.
Allah ya ba da sa'a. Ba komai malam. Ba komai. Allah ya tsare.
To ina ganin Gaskiyar magana, mutum mai shekaru kamar naka a ce ya taho yawon cirani, baka ɗauki shawarar da ta dace da kai ba. Yaro matashi magagaci mai neman abin duniya wanda yake da burika iri-iri shine za a ce ya bar gida ya tafi yawon cirani. Kuma ciranin ma da ake yanzu ba irin na da ba ne. Domin sai ka samu yaro a wajen yawon cirani ya ɓalɓalce wajen waɗannan abubuwa na birni marasa kyau. Shekaru irin naka da matanka da 'ya'yanka sauran dangi, kai ne mai faɗa a ji, a ce ka bar gida gaba ɗaya ka zubar da kowa. To in ka zo birni ba cirani za ka ci ba, wuya za ka ci.
Shi ka kama Allah ko ka zama dubin gobe.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. To.
To, an ce dole ƙanwar naƙi. Amma abin da za a yi shi ne, zan taimaka maka.
To.
Ka koma gida, a je a zauna tare da dangi. Kamar yadda nake maimaitawa, cirani ba naka ba ne. An fahimta?
Na gane. Allah ya saka da alheri.
Amin.
Domin ni tun daga fitowata daga ɗinya babba, wato al'amarin da ya ba a ce komai sai dai godiyar Allah. Allah ya saka da alheri.
Yanzu tafiya kuma. Tafiya za ka yi.
Eh, tafiya zan yi kaka.
To, ni dai yanzu gargaɗi na guda ɗaya ne zuwa uku. Ka kula da sallah akan lokaci. Dan shi riƙon sallah akan lokaci yakan kusanto da arzikin bawa.
Gaskiya ne.
Sai riƙon amana. Duk mutumin da yake riƙon amana, Allah zai yarda da shi. Idan ku Allah ya yarda da kai, kowa ma zai yarda da kai. Ka ji abin da na gaya maka.
Watan kaka, wannan faɗakarwar da kika yi mun ta sa zuciyata ta yi sanyi. Na ji ma na manta da gida, na manta da abubuwa da yawa. Ba abin da nake iya tunawa sai wannan faɗakarwa. Na gode ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alkhairi kaka.
Ah, Allah ya ma albarka.
Amin.
Allah ya ma albarka. In ji ka je kun sallama da Hauwa taka ko?
Eh, ɗazun na je mun yi magana da ita, amma yanzu kuma zan sake biyawa sai mu sallama da ita.
To shi kenan. Allah ya kiyaye.
Amin amin.
Allah ya tsare. Allah ya tsare.
Sai an jima.
To Allah ya kiyaye. Allah ya raba ka da ƙarfe lafiya. Kai. Ikon Allah.
Ke Hawwa'u, tsaya tsaya. Menene?
Umma.
Na'am.
Ya tafi Umma, ina gani ba zai dawo ba.
Waye ya gaya miki ba zai dawo ba?
Umma, ina gani garin nan ma akwai sana'o'i da yawa.
Haba Hawwa'u, yanzu ki duba ki gani idan ya zauna a cikin garin nan. Daga faskare sai dai ya tafi gona. Ina zai samu kuɗin aurenki? Yanzu da ya tsallaka ya tafi birnin ba ko wani abu ya je yi ba fa, neman kuɗin aurenki fa ya je yi ba.
Umma, ai noma ma na ga ana samu.
Na'am. An san ana samu, amma ba kamar birni ba da za a yi miki akwatuna kayayyaki a kawo miki, amma a nan yaushe? Saboda Allah, ki haƙuri, kin ji? Ki haƙuri. Kin ji? Tashi ki je ki ɗago min abin kwashara a cikin ɗaki. Tashi. Allah mai iko. To, ko ke ba saboda Allah.
Wannan lamari. Kurmuci dangin hauka. Wanda shashanci yaushe.
A dare ɗaya Allah kan yi bature, sanin Habiba gashi. Dare ɗaya Allah kan yi bature, sanin Habiba.
Malam.
Habiba, kawo tabarma ki gani Allah.
Na'am. Tabarma.
Allah kuwa tariya titi titi a baki ka nan. Tariya titi titi tiri titi dare ɗaya Allah kan yi bature. Allah lalace haba ki ba ki gani. A sanin Habiba gashi a hanya tiriya titi titi.
To malam. Ba gamo kai ba malam.
Wani irin gamo zauna da Allah da Annabi. A dare ɗaya Allah kan yi bature sanin Habiba ga zauna. Bismillahir rahmanir rahim. Yau Allah na. To kin shi. Eh? Yau na ga abin alajabi.
Kai, malam.
Eh?
Ko dai kai gamo ne?
Wani irin gamo kuma? Haba Habiba gashi tar ina gane ki. In na yi gamo zan gane hanyar garinmu. A'a. Kina ji na?
Ina jin ka.
Kai. Habiba na ga abin alajabi.
Menene ya faru malam?
Yau na ga abin alajabi. Kin san shi lamarin Allah. In dai ka nufi nema gurinsa ka saka masa al'amura to fa zai isa maka.
Gaskiya ne.
Habiba daga shiga ta na rasa inda zani. Gaba ɗaya tunani na ya kasu kashi kashi. Wai me zan yi ne a rayuwa? Wace irin sana'a zan yi? Me zan nema ne a rayuwa? Ya na barku? Ya kuke ciki? Ya maganin na bashi tukunna? Duk shi ne a raina.
Haka ike.
Wato ina tafiya kawai sai na ji ana danna mun hon.
Eh?
Hon ɗin mota.
Ka ji ana pom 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 pom?
Fa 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 kawai irin wannan abu sai na rikici. Ashe wani bawan Allah ne. Wani bawan Allah ne wato Alhaji Bashiru sunansa wannan mutumin. Kin san abin da ya faru? Mutumin nan wato da ya ga halin da nake ciki sai ya tausaya mu. Bai nemi labari na bai nemi komai na ba tukuna sai da kai na gidansa ba.
Gidansa.
Gidansa. Muka zauna in gaya miki dai da muka shiga ni dai wajen da ya je ya ajiye ni bawan Allah nan. Nan in san ya shiga ta nan sai in ji ya fito ta nan wajen.
Eh.
In san ito yanzu kamar ni saboda Allah ya da nake kinkin a ce san Yahuda ni ai kin sa akwai magana.
Malam ɗan yankan kai ne.
Wani irin gidan yankan kai to gida a cikin mutane cikin gari wani yankan kai masu yankan kai da suke zuwa bayan gari su je su buya cikin gari fa cikin mutane. Ai yankan kai a cikin gari ne?
Ina jin
Gaba ɗaya na bi na kyafe a cikin falon nasa in gaya miki.
sanyi ne kawai.
Sanyi kuro. Ya ji labari na gaba ɗaya bawan Allah sai ya tausaya mu. Sai ya tausaya mu. Yace to yanzu abin da za a yi duk ka bar komai tukunna. Ina da zuwa. Allah na tuba. Ko idan irin wannan ya faru. Habiba.
Yan sane ne.
A ina zuwa. Tsaya Habiba. Ai karfa mun lalata ba.
Wai me ba
Ina dai zuwa nace da ke kar a mun lalata.
Na ce maka ɗan yankan kai ne, ɗan yankan kai ne.
A'a. Wani ne yankan kai? Ka tada hankali ki gani. Kin gaba. Dan Allah duba ki gani. Kin gansu. Shi yasa na gaya miki ai. Ka taba ma ki tukuna ka riƙe ma tukuna riƙe ki gani. Rike ki gani. Kin gansu?
Malam kuma ba na yankan kan ba ne kuma fa.
Wani da ke ko ni Habiba ana sa ana wai kin ga.
Eh.
Mutumin da yayi magana zai gaya maka Allah. Magana ɗaya biyu zai gaya maka Allah. Ai ni barin gaya miki wani abu. Yau na ƙara gane cewa wato har yanzu akwai na Allah.
Gaskiya ne.
Magana ɗaya biyu bawan Allah na zai gaya maka Allah. Kuma a natse yake maganarsa.
Allah
To kin gani ya ce yanzu kin za gida.
Allah ya saka masa da alheri, Allah ya saka masa da alheri.
Allah Allah kuwa.
Kai.
Wani babu wata magana dogo magana.
Eh.
In a dare ɗaya Allah kan yi bature, sanin Habiba gashi a hanya, titi riti tariya tika, sanin Habiba gani a hanya.
Eh.
To karɓi.
Allah.
Allah karɓi.
Duka?
Rike.
Duna ne?
Habiba kenan.
Hey!
Ki riƙe tukuna. Ni fa na riga na tsinci dami a kana.
Wallahi.
Kwantar da hankalinki Habiba. Wannan ki sai abin da nake yake so ni na san abin da na daura akuya ta a gindin magarya.
To, goma na goma.
Eh. A'a, kwantar da hankalinki Habiba.
Ta.
Me kike da baka na zuba ne? Na sa abin da mutumin nan ya shirya mu. Mutum ya ɗauki wannan ibaka ya ce je ka kintsa gida zan neme ka. To me kake nema kuma?
Wallahi.
A sanin Habiba gashi a hanya. Sanin Habiba gashi a hanya.
Habiba. Ai, Allah kan yi bature.
Dare ɗaya Allah kan yi bature. Tiriya titi tariya ti. Dare ɗaya Allah kan yi bature.
Bature.
Tiri.
A'a, kai.
Malam, malam, in ƙara da, in ƙara.
Ai ki bari kawai. Eh? Haba. Eh, ƙara. Allahu akbar, Allahu akbar.
Kai jama'a!
Habiba kenan. Wato sai yau na san cewa kina da guda. Murya ta buɗe saboda an samu abu duniya. Na da ƙaramin gudan nan.
Ma'ana.
Allah kuwa. Tirya titi tariri titi dare ɗaya Allah kan yi bature.
Eh?
Tirya titi tariri titi sadan Habiba gashi a hanya.
Yau.
Tun da ka shigo nake ta ƙoƙari ban gane fuskar ba dai nake ta so in gane wane ne.
Alhaji Bashir, ai ba za ka san wannan fuskar ba.
To,
Da farko dai ni sunana Malam Ino. Ni kuma na yi maka farin sani. Yanzu ma abin da ke tafi da ni wajenka. Zuwa ne in yi maka nasiha.
Kuma?
In yi maka ta'aziri. Ma'ana jin kunne. Dangane da wasu abubuwa da kake hawa a kansu kake zaton daidai ne amma ba daidai ba. Alhaji Bashir, Allah Ubangiji ya tara maka dukiya mai yawa. Ita kuma ana dukiya abin da isa Allah yake ware bawa a cikin bayansa ya ba shi dukiya bai ba wa ragowar ba. Ma'anarta shi ne dan ciyar da ragowar bayansa da wannan dukiya. Kana kwatasa zaune, ba za ka dawo ba, za ka fita daga gidanka ƙarfe 7, ba za ka dawo ba sai ƙarfe 10. Wata rama idan mu'amalolinka suka yi yawa suka ja ka, sai ya zama kai kwanaki ba ka cikin gidanka. To wannan ya saɓa wa koyarwar addinin musulunci, ya saɓa wa koyarwar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A ɗabi'u irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana zama da talakawa, yana cuɗanya da su, yana yin mu'amala da miskini, yana gayyatarsa walima ya ji, ya ba shi walima ya ci, komai ya manta, komai waranta. Hikima ta Ubangiji akan haka, da ya ɗabi'antar da manzon Allah akan wannan ɗabi'a, ita ce ya kusanta da waɗanda suka gaza ba su da su, talakawa wanda ba su da shi, wanda ta haka ne zai gane har ya taimake su. Idan baka cuɗanya da wanda ba shi da shi ba, har abada ba za ka iya sanin matsalarsa ba. Inda kake a kwatas, duk lokacin da ka fito, ka ɗaga idanunka, wala Allah ka kalli wani gida wanda ya fi naka tsari, gobe so kake ka canje wanda ya fi wannan, ko ka ga wani ya hau mota wacce ta fi taka tsada ko ta fi taka tsari, so kake ka canja. Ala ayi halin ba za ka taɓa ganin wanda ya kwana a cikin cikinsa bai ci abinci a bakinsa ba. So aka kullum zuciyarka abin da za ta riƙa nuna maka ya za a yi ka tara duniya a tare da kai, domin ita ce za ta zame maka tsira. Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai hadisi da ya faɗa. Annabi ya ce a sha'anin neman duniya, in dai duniya ce, to unzuru man huwa asfala minkum wala tanzuru man huwa fawqakum huwa ajdara alaikum alla tazdaru bi ni'matillahi. Duk sanda za ku duba a duniya, ku duba na ƙasa da ku wanda ya tafi neman abin da zai kai bakinsa bai samu ba. Hakan ce za ta baka dama ba za ka wulakantar da irin ni'imar da Allah Ubangiji ya maka ba. To Ali Bashir, matsawar baka yi mu'amala da talakawanka ba, yunwa ba za ta daina kashe su ba, talauci ba zai daina sa su hauka ba. Dole sai ka tsaya, ka shiga cikinsu, ka yi mu'amala da su, ka zauna tare da su, sannan za ka iya kawo musu da baƙin cikinsu ko tashin hankalinsu.
Na gode. Na gode ga ta malam. Allah ya saka da alheri. Allah ya ƙara hasken makaranta. Ba ma kai ba don Allah. Wanda duk ka sani malami ne ahalin lahi kaman kai.
Yake da niyyar ya zo ya wa'azantar, Allah ba shi dama. Kai ma ɗin kuma ina fata duk lokacin da aka ga wani kurakurai a zo a sanar da mu. Allah ya saka maka da alkhairi. Ina ganin wasu malam ga 10,000 ba yawa.
A'a, Alhaji Bashir kamata. Ni da ka gani nan ina da sana'a, sana'a kuma ta ishe ni. Alhamdulillah, ni wa Allah godiya. Wannan 10,000 kuma ta ishe ni. Amma wannan 10,000 a fita a nemi wani wanda yake shi, ya zan ba shi da ita, a taimaka masa da shi. Ni zan koma.
Hajiya.
Cikin daren nan kana tsaye ba bacci, me yake faruwa ne?
Hajiya, ba wani abu. Ɗan matsaloli ne ba su kai sun kawo ba.
Alhaji, wata asara aka yi ne?
A'a, ko kaɗan.
To amma Alhaji, maimakon ka tsaya kana tunani tsakar dare, an ce komai ya zafi maganin sa Allah.
Gaskiya ne.
Me zai hana ba za ka yi alwala, ka yi sallah ba? A roƙi Allah ya kawo sassauci a cikin al'amarin.
Haka ne.
Wai kika ce menene?
Malam. Ni dai ka gani ina son lemu, ina son ayaba, ina son kankana.
Haka.
To.
Ai na gaya miki. Habiba.
Na?
Talauci bai ba.
Wallahi bai ba malam.
Allah ya shiga tsakaninmu da shi.
Amin. Amin malam.
Ai in gaya miki wato idan kika nitsa kika shiga birnin tunani.
Eh.
Wallahi wata sai ki faɗi ƙasa ma. Yo abin da in ya dame ki ganin ki za a yi ma a canza hanya.
Wallahi.
Habiba.
Na'am.
Ke yanzu ba abin da ya dame ki sai lemo da ayaba da kankana.
Yawwa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. To yanzu ki sa abin da ke raina?
Eh.
Da an jima kaɗan. Tafiya zan yi kara. In je in samu Abdullahi Jarumi mai sai da jelar shanu.
Eh.
Gadon baya zan to da shi.
Gadon baya.
Nan.
Gadon baya.
Gadon baya fa na sa.
Ka ce in je gidan Raman aro babbar tukunya.
Ai na gaya miki in na zo da gadon bayan nan. Ke dai ba dai lemo da abu ke buƙata ba?
Da lemo da Ni da man abin da nake so kenan.
abarba. Samu.
To.
A kin tara kin samu.
To alhamdulillah.
To amma baki san wani ba ba.
To.
A yanzu akwai ɗan wani abu da ya rage a hannunki?
Eh to. Baka zan yi malam.
A'a. Ai tambaya ne dai akwai.
A akwai ɗan saura dai kaɗan.
Ɗan kaɗan ne ya rage?
Eh.
Ina zuwa. Karbi. Karbi. Wannan 2000 ce. Na baki.
Kaban.
A.
Kaban. Allah.
Habiba, yau ana magana? Ai ba wata magana. Lemo da ayaba da kankana. Zan taho miki da su. Amma gadon baya ina kawo da gurin Abdullahi Jarumi mai sai da jalan shanu to babu ruwanki wannan nawa ne ya dora ta kusa.
Malam Sani na Habiba, Malam Sani na Habiba.
Kin ga wannan bawan Allah fa ya mutu fa?
Wannan mawaƙin da yake yi.
Allah.
Ba nan da za a kawo ki aka rufe miki kai ana wannan waƙar ba?
Lokacin ba?
Ya rasu.
Allahu akbar.
Ya rasu wannan mawaƙin, Allah ya ji kansa. Ke san da iya sai na ƙara ma wani abu. Aka zo ana tiriye titi riti titi Malam Sani na Habiba. To ni wannan abin, wannan kalmar da ya dinga ba ta burge ni.
Malam Sani na Habiba.
Can ga mai kalangu a gefe yana raka kan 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 rakan kan Malam Sani.
Kalli sanda muke rawar dandali mu ci dan mara ɗin nan.
Eh mana.
Wayyo Allah na. Kai. Allah ya ji kansa.
Allah ya ji kansa.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.